Diramar matasa.
Matasa.
Dirama, diramar matasa.
Matasa.
Ina matasa, ku zo ga diramar matasa.
Matasa.
Akwai nishaɗi a shirin diramar matasa. Diramar matasa ce, diramar matasa ce. Ƙungiyar Era Time ce, mutane kuɗin kasance.
Fatima.
Dama kai ne?
Ni ne nan Allah ya kana gurin ki wallahi.
Sannu da zuwa.
Kin san dama ne miki alƙawarin Allah da zan zo a ƙofar gidanku.
To ai ni na jira na ga kwana 2 baka zo, ina kamar ka ji tsoron yayana ne.
Eh gaskiya ice ko baya nan dai.
A'a, ai ko yana ciki.
Kin san wannan kin san wannan yana ki faɗi gigi ne fa.
Yana shirin Yayin nawa?
Gaskiya.
Ka fa.
A to ai wannan neman rayuwa ta kai ki fa.
Ai ko yanzu zai fita.
Kar fa in zo fa muna abin nan fa da kin san da mu Allah kai wurin koma haƙura.
Namiji kamar kai kana tsoron shi?
To ai shi gaba ɗaya da basa ta shahara a cikin wannan faɗin.
To shi kenan, baya nan ba.
Baya nan ko? Shi kenan, da fatan dai kina cikin ƙoshin lafiya.
Ina lafiya ƙalau.
Yauwa, gaskiya na ji daɗi sosai.
Ni da yana.
Kai, wa kai ane ma magana ba ka ji kai, duk abin da ake faɗa ba ka ji kai ko? Amma magana ka.
Ai abin nan wajen nan zai yi insha Allah sosai mako wajen.
Bari in kirawo Malam Sani zai karɓi kuɗaɗen.
Ok, eh, kira shi sai a bashi kuɗaɗe.
Hello? Hello, Malam Sani? Ka zo muna nan gidan man gidan hutun da muke hutu. Ka zo ka karɓi kuɗaɗen nan. Ka to da shi wancan mai dai filin. Yawo, ok, to ba mu ala sai kun ƙara so. A'a, sai kun ƙara so.
Diramar matasa.
Allah ya biya babban giwa. Tsuguna nan. Allah ya biya babban giwa, gashi nan ma kin ga kwaɗa mis ma yake sha, abokin adawa ne.
Kai dan uwarka baka san ina guri ba, ba a zuwa guri da ya kawo ka wannan cakwalin namu eh.
Kai, magana ake ma, tashi zaune, tashi zaune. Kai.
Yau na lafiya sai ya fi ka jin daɗi nake gaya maka. Kai kuma ya mai shi can guraren.
Kai tashi, kai tashi, kai. Daga mun.
Diramar matasa.
Matasa.
Kallon man da kan shi gabas.
Haka ne babban giwa, faɗa ta ki cika ta mu.
Kan wallahi na yi ta ka yi ta.
Za a yi ta sosai a
Me ai ta? Na? Zo ka bani wannan lemon. Ka san sirri na ne a cikin.
Irin kuma nake sha nan.
Eh, wannan lemon. Ai, Allah.
Alhaji, lemon ya yi sanyi fa. Wallahi Alhaji, ya yi sanyi. Insha Allah.
Ka san sirri na ne a cikin yasa ai na ce kar wani ka biya wani lemon nan sha.
Lemon ne wallahi ya sanyi.
Gaskiya ne.
Alhaji. Yawa.
Yara, wato ina gaya ma gurin nan in aka gina shi, in aka gina kamfanin nan, gurin nan zai yi kyau sosai.
Allah.
Allah, wajen zai yi kyau, zai yi kyau sosai wajen nan. Bayan yanzu bai karaso bane Muhammad Sani.
A za ba gani.
Kama man kan shi nan ka gani.
Wayo Allah Bado. Wayo Bado. Wayo.
A babban giwa, wannan fa a buge yake fa. Ya gama kwazara, in muka kashe bugaggen nan sa za su ce mun ji tsoro. Gwaran ana furi muna furi ko a yi ta ta kare Allah.
Eh gaskiya ko ka ma fa kawo shawara.
Wayo wayo Bado.
Ka kawo Gaskiya ne.
Wayo Allah Bado.
Kai, ta cika ware, ta cika ware, ta cika ware, ta cika ware, ware ware kai ya.
Bismillah mana, bismillah. Allah, alhamdulillah, sai godiya.
Wannan shine mai ɗan filin?
Ah, okay. Okay, assalamu alaikum. Ah, barka da yamma. An yi lafiya.
Ai, duk ya gaya ma bayanin ko? Ya ce kai naka miliyan 2 ko? Ok, miliyan 5 kenan ko? To ba mu ala zan baka wa'insu kuma ka tura wa mama account number.
Eh, sai a tura musu, sai a sa mata abin nan.
Salamu alaikum mutanenmu, masoyanmu faɗin duniya gaba ɗaya. Kada ku damu, kuna tare da Dauda Bali. To fa ta sallah ce fa, babbar sallah za ta fashe. Akwai show mai zafi a Tamburawa, dole za ta fashe saboda kun san ina ƙaunar mutan garina. Ina son mutan garina, ina alfahari da garina da kuma garuruka da dama. Masoya, kuna burge ni. 10 ga sallah za ta fashe. Yawana. Mu haɗe da ku, kar ka bari a baka labari. Akwai show mai zafi, akwai show, jarumai za su sauka a gurin nan. Kowa ya zo, kai da kai da ke, kar ku bari a baku labari, mu haɗe a wajen show ɗin nan. 10 ga sallah, 10 ga sallah. Eh mana, line Subin the Face, sabon gidan da aka buɗe. Kar ku damu, kuna tare da Dauda Bali. 10 ga sallah za ta fashe. Eh mana.
Ga yanzu miliyan 2 ne a cikin jaka, in ya so shauran.
Aiwa, sai ka turo min da account number sai in sa maka.
Account number sai a sa.
Eh.
To, normal ne Alhaji. Ba matsala.
Nan dai ga su miliyan 2 ne nan.
A an siya liyafa ta ƙaru. Kai, ya Alhaji. Ya Alhaji.
In ya so su ragowar sai ka turo da ko account number ne haka, sai in sa maka kuɗaɗen.
Ok, to ba matsala, shikenan.
Shikenan, ga wayannan ɗin.
Shikenan, ba matsala, ya Alhaji. Muna godiya, ya Alhaji.
To ba matsala. Shikenan, ba matsala.
Muna godiya, ya Alhaji. Allah ya huta gajiya. Muna godiya, ya Alhaji.
Huta lafiya. Huta lafiya.
Yanzu abin ya fara kuɗi, tun yanzu miliyan 2 nuna a turo ma account ɗin, ga su yanzu sai ga amfani da su.
Gaskiya ne, liyafa ta ci gaba.
Allah malam, akwai labari a
Ai wannan kuɗin aure kawai zan
Ya Alhaji, Allah ƙara lafiya.
Wafa ya aka ina so kawo baban yaron nan fa.
Mai gida, raman kwana biyu wallahi Allah ba mu ya jini ba, ni fa kawai eya ne Allah.
Kawai a je a rufa a samu, kawai mu je mu ɗauko shi.
Da ala idan za a babban aiki ka ringa tura wancan yaron, ka san kuma ba abin da za su iya. Aba mai gida, sai ka ce ba ma nan.
Ai in dai muna nan kawai ka rinka barin mu muna wannan aiki.
Kun san abin da yi wa Alhaji Dauda ko ba za mu hakura ba zai
Ka sa mu kawai mu je mu in mas.
Wai ala kai ka ringa tura wancan yaron ma aiki ke, aba mai gida ne.
A kaga ai dole mu dinga dan gwada su, ai dole suna tare da mu, dole mu dinga dan ba su aiki ai.
Dan ma kana cewa wannan tsohon wa wani tsoho ko inda ya mana ko mu je mu kamo baban nashi.
Ai ɗansa ne yi mana laifi ba shi ba.
Oga ko?
Zan sa ai a kawo min yaron sosai.
Kawai bari dai oga kawai.
Kai ya ne?
Kai, me ke faru?
Kuke shigo cikin mu haka ne, ya aka ne?
Me ya faru?
Wata ce ana ce mata Babbar Giwa.
Babbar Giwa.
Ta kama ni.
Wannan karamar yarinyar?
Oga, Allah ne ya lallaka da ni.
Ka dalla tunuwa ko da yaushe kana cikin shaye-shaye ba dole a dinga cin ma ba.
Eh, tun ta sa a ruwa aka tsinduma an dan na sha ruwa sosai, oga.
A to ai laifin ka ne.
Kai, wannan yarinyar za ka bari ta ma haka kuma ka yi cikin mu kana.
Ka ji ma wannan
Allah ta daga nan wajen da Allah. Idan na wuri Allah ya tsira mai gida wannan
Ka samu kawai mu je mu cin mata mana, oga.
Allah ne wallahi Allah.
Oga, ga
A wa ba ku ƙyale shi. Dalla mu da wannan da Allah. Ku ƙyale shi da Allah.
Ka samu kawai mu je mu an mata mana, oga. Ta yi zon nariya karama a garin aka yayi ta ba.
Matsalar ta ko da yaushe a shaye-shaye Amma ta mace za ta ma wani abu kana cikin gandun bado? Ya kamata ku dinga abin nan ko da yaushe kuna shaye-shaye ba dole a dinga cin muku ba.
Amma ka bani kunya wallahi Allah. Banza na mata na mata kawai. Bata tafi ki kaka.
Ya wannan guda nawa take? Guda nawa take? So da ke koyi Allah ya haɗa
Oga, ka dora na saman nan kada zo ta samu.
Ya aka yi ne?
Babbar Giwa ce.
To nan da Allah.
Wai oga, wannan wace babbar giwan nan ce ma haka wai?
Mai gida, kawai ka dare mu je mu bar mata yau sai na jini.
A'a, na san halinta, ba abin da ba za ta iya ba. Tana da masifa wannan, Allah ne ya kiyaye ma bata kashe wannan ba. Tana da shiri, na san halinta, amma ku bari next time za mu haɗu da ita. Kisa ma sai ta yi, ni na abin da mamaki ma da bata kashe wannan ba. Ko dan a shaye-shaye ne ki ƙyale shi. Ku daina yin shaye-shaye, ku dinga zama cikin shiri mana. Ko da yaushe kuna cikin shaye-shaye dole maƙiya su dinga cin muku wallahi. Amma ku bari next za mu haɗu da ita, sai mun shirya mata ai.
Oga, mu shirya a shirin nan kawai mu in mata.
A'a, ba yanzu ba, ai yanzu ta san da shirin mu, mu bari yaƙi ɗan zamba ne, za mu biyo mata ta bayan fage ai.
Action.
So ina ganin ko kai ka fara mu je mu masa bayani, domin ina ganin ya kamata.
Cut, action.
Wato Dauda, maganar da mun nake son za mu yi da kai shi ne, kaga a matsayinka na aminin Alhaji, ko ba haka ba?
Gaskiya ne wannan, haka yake.
So ni wani hange na ɗan yi, amma a kansa ne shi Alhaji.
Ok, akan Alhaji ne ko?
Yauwa, kuma ba zai yiwu ni in tafi kai tsaye in masa bayani. Shi yasa na fara neman ka a matsayinka na amininsa. Sai ka fara masa bayani, ko ba haka ba?
Gaskiya ne wannan.
Ko ni da kai mu je mu masa bayani.
Eh, gaskiya, to ba matsala, ina jin ka, wannan wani abu ne ka zo da shi?
Wato hangen da Na fuskanci a cikin gari mutane suna ƙoƙarin Alhaji ya fito takara. Ka gane? Saboda duk lokacin da ya dawo mutane suna sai kai, sai kai.
Gaskiya ne.
Kuma gaskiya ka ga Alhaji duk wani quality na siyasa ya cika. Ko ba haka ba?
Haka ne sosai ma ko.
So shine nake ganin me zai hana mu tuntuɓe shi mu ji ko yana da ra'ayi. Ko ba haka ba?
Ok, gaskiya ne. Kuma ni ma gaskiya na yi tunanin hakan in gaya wa Alhaji shawara. So amma ka san dukkan wani abu da za ka yi bari ma a ce mutum ya ɗan daɗa baka kwarin gwiwa. Kamar yadda kai ma yanzu ka zo ka yi mana bayani, ko ba haka ba? Saboda ni kaina yanayin mu'amalar da nake ganin Alhaji yana yi da mutane sosai, ana shigowa gari zaka ji ana sai kayi, sai kayi, sai kayi. To kaga ita me ake nufi a siyasa? Mutane su zaɓi mutumin da suke ganin zai yi musu adalci, ko ba haka ba? To kuma gaskiya mutane suna ganin Alhaji zai yi musu adalci sosai da sosai, kuma kowa ya san halin Alhaji. Alhaji ba mutum ne mai mugunta da wasu abubuwa haka ba. Yanzu to za a yi haka, ni ma kaina bara in fara shigowa sai mu yi masa.
Ramar matasa, shiri mai dogon zamani. Akwai faɗakarwa sabida 'ya'yan zamani. Shirin yana faɗakarwa salo-salo, launi-launi. Ramar matasa, diramar matasa ce.
A ɗan mamun, yaushe ka shigo ne?
Wallahi tallahi ka ga na shigo, sai na gaban abun nan ɗinka ba, sai kamfani ce mun ka fita. Barka zuwa.
Alhaji, da muna saurara, muna jiran zuwanka ne saboda za mu tattauna wata magana. Shi ne dalilin da ya sa ma na kirawo ɗan Muhammad da wuri, saboda kan ma ka riga shi zuwa. Shi ne dalilin da ya kawo.
Ok, ka so mana ɗan mama.
Alhaji.
Kai kuma tun ranar nan ko baka.
Alhaji, wallahi gaba ki ɗaya ka san yanayin kasuwanci ne, abubuwan sai a hankali.
Kwarto, kwarto, na shiga uku.
Yanzu a ce 'yar cikinka da ka haifa, ƙanwarka ko yarka ko 'yar uwarka ko ma wacce ta tsuguna ta haife ka, wani ya shiga gidan mijin aurenta yi lalata da ita da sunan kwartanci, za ka ji daɗi a cikin zuciyarka? Amsa ita ce ba za ka ji daɗi.
Sawuta, ka gode wa Allah da ban kama ka da kayan laifi ba.
Ubanka ya ci an mare shin.
Treachery is a ruthless and heartless way used by some people in order to have domination over their torturing rivals. SYA Multimedia presents you another mind-blowing movie, Dawarama.
Za a yi yalo, za a yi ɗata, duk wanda aka samu a kashe shi.
Ba mu wai muke.
Gaya mata ni ne na ci uwarki na babbake ki.
Ina son mu fara gamawa da ɗan marka kafin mu koma ɗaya.
Na rantse da Ubangijin da ya halicci Annabi Adam, ba uwa ba uba. Wallahi sai ran mata faɗa a hannuna, ni nake tela ma wannan.
Dawarama, a movie of one heartless woman whose lack parental guide and moral upbringing at the end become calamity and misfortune.
Muga wani kana sai kana wasa da ni ne ni wai. Da ni ko?
Dawarama.
Har gidan su budurwa ta ya aura, Allah ya kiyaye su ma bai wa budurwa ta fyaɗe ba.
Don Allah ka tausaya min, da alheri na zo wurinka ba da sharri ba.
Ke 'yar gidan malami ce, ni kuma ba zan iya zuwa in durƙusa wa malami ba. Kin gane ai.
Mace mai kamar maza ce dan barkuwa. Kuma durin wa ga yaƙin. Kai ka sani a bayan mace kuke. Renon mace baya yi, kai ka sani wallahi.
Dawarama. She is heartless, tight, killer, as well as fun snatcher. When and how her senseless and barbaric acts led their people to live in peace, find out in Dawarama.
Nuna ka ake yi a gari in kauce.
Bari an gama, in ni kwarto ne da tuni na je gidan siran ma gurin kanwata.
Na je ofis na karɓi permission, wallahi kama ta.
Saboda ni duk abin da take yayi min.
Bunari bunari iyayen asiri.
Kai kuma dununu kwarto.
An kawo min case ɗinka. Kai ba mutumin kirki ba ne.
In mutum ya dawo na karya shi.
Madalla zara dan ba kai muna.
To ki gaya wa yar uwarki kada ta koma zuwa ta fusatan uwa. Idan ta koma, kin ga wannan kartin banzan Godwin Allah.
Dawarama. Screenplay Ismail Aliyu Mujaddadi. Executive Producer SYA Multimedia. Co-producer Nura MD.
Producer Hamisu Gwamna Jaji, Assistant Director Muhammad Shoman Sutu. Story and directed by the wonderful director Shams Young Army.
Zubin kace tare muke haɗuwa da yayarta a kwalta.
Yan bakin ciki na ne sun ga ɗaukaka ta zo mu kaji wai ni kwarto ne za su bata mun suna unguwa.
Duk abin da muke da matan wasu sai an yi da namu. Wallahi ko ka haka ƙasa a ƙarƙashin ba mutu ka saka ta, wallahi sai an yi lalata da ita.
Dawaramma coming soon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, masoyanmu na bakin duniya gaba ɗaya. Muna ɗumbin godiya duba da yanayin wannan fim ɗin namu Diraman Matasa da kuke jin daɗi da kuke kallon sa. To muna jin daɗi sosai. Ku je ku daɗa biyo mu a channel mai suna Dauda Bali TV. Ku yi mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana like, kuma yi mana sharing. Duba da yanayin subscribe ɗin da kuke mana da yawa mana da kuke, mun ji daɗi sosai. Don haka a channel ɗin nan mai suna Dauda Bali TV ku daɗa biyo mu. Akwai comedy da za mu dinga saka muku a ciki masu nishaɗantar da ku, akwai waƙoƙi na soyayya, na nishaɗantarwa da na faɗakarwa. Sannan waɗanda suke buƙata a yi musu talla, to dama ce ga ta, ga lambar waya nan a jikin fim ɗinmu, ka kirawo mu, za a yi maka talla ko talla menene insha Allah. Sannan ga waɗanda suke buƙatar yin waƙa ta birthday ko ta biki ko ta suna ko ta ɗaurin aure, to wannan kamfani na Era Time duk babu abin da baya yi. A biyo mu dai a channel mai suna Dauda Bali TV, da ke da kai mu dinga haɗuwa a channel ɗin mai suna Dauda Bali TV. Muna muku godiya, mun ji daɗi sosai, mun ji daɗi maza da mata. A ƙare mana subscribe. Muna godiya, muna godiya. Daga ni naku Dauda Bali TV, daraktan fim ɗin Diraman Matasa. A ci gaba a biyo mu a channel mai suna Dauda Bali TV. Mun gode, mun gode, mun gode sosai masoyanmu.
Ka da mutumin da yake da mutane da yawa wallahi. Shi yasa kwana biyu ga baki ɗaya kana Wallahi Alhaji, da ka shigo ai ka gani ne da kamfani a zaune.
Ake ciki mai labari ne.
Eh wallahi, to dama muna jiran ka ne ka shigo saboda za mu ɗan tattauna wata magana ne mai muhimmanci da ni da kai da shi. Shi yasa ma ka ga mu na ma zo da wuri. Tunda kamfanin ne ma a kira ni ya kamata yanzu za mu ɗan tattauna wata magana kafin ka taso.
Ina jin ka.
Wato Alhaji, abin da yake faruwa, bisa shawara da ni da kamfani muka tsaya muka yanke wannan abu, amma ba mu sani ba Alhaji ko abin da kai za ka karɓe shi hannu biyu. Amma dai tunda dai abu ne na mutane, kai mun san baka da matsala. In dai abu ne na mutane za ka yi duk iya ƙoƙarin ka ka yi wannan abu. Wato Alhaji, abin da yake faruwa, mun yanke wani shawara ne akan me zai hana ka fito siyasa Alhaji, saboda kai mutum ne na mutane, duk inda ka je mutane a Alhaji Alhaji. Kuma shi siyasa, ita siyasa ba tana nufin komai ba ne, tana nufin mutane su zaɓi mutumin da suke ganin zai yi musu adalci ne, ko ba haka ba Alhaji? Kuma in duba da yanayin kaga Alhaji, duk kusan 'yan siyasan namu abubuwan ba a cewa komai ci, kamar mutane sun gaji da mulkin kama karya da ake musu. To shine mutane suke ganin me zai hana kai ka fito takara, suna ganin za ka yi musu adalci. Amma ko ya ka gani Alhaji?
Muhammad, siyasa ba takara fa.
Alhaji.
Anya zan iya kuwa?
Alhaji, ai kuma ka duba kai mutum ne mana, ko ba haka ba ne? Ga kamfani, ko ba haka ba?
Magana ɗan Muhammad tana kan layi, kuma magana da ya faɗa gaskiya ne. Duba da al'umma gaba ɗaya yanzu hankalin su ya kan tunda mu muke yawo a cikin gari, mu kuma muke tare da kai, duk wasu bayanai da suke yi mana suna zuwa kunanuwan mu. So tun a baya suke te mana zancen ya kamata ka fito. To mu sai muke ganin abun yana da girma mu tunkare ka mu sanar da kai haka. Kuma kaga Alhaji kana da dama.
Gaskiya ne.
Ko 'yan siyasar dai manyan duk kusan mutanen ka ne, ko ba haka ba? Na tabbatar mai bi sun taɓa yi ma zancen. So wala Allah kai ne baka anshi tayi ba. So amma gaskiya yanzu lokaci yayi da zaka anshi wannan tayin nasu. Duba da lokaci yayi da ya kamata a ce Alhaji an motsa kuma an ceto martabar cikin garinmu.
Wato ko kuma kun yi tunani ko mai kyau ba za a duba ta ba.
Gaskiya ne.
Kaga talaka suna cikin wani hali.
Wallahi Alhaji, abin da ake ta fama da matsala.
Ba insha Allah wannan gwamnatin duk sai an canja ta.
Insha Allah.
Muna marhaba da wannan gwamnatin, duk komai sai an canja.
Insha Allah.
Komai talaka ya ji daɗi, karatu.
In dai ka amince, tunda ni Alhaji gaskiya ba na da wani wai kokwanton wai ko in ka amince wai mutane ba za su zaɓe ka ba. Gaskiya ba wani ma kokwanton wani.
Insha Allah.
Saboda in dai ka amince a Alhaji kawai Insha Allah.
Talaka zai ji daɗi a wannan gwamnati. Kowa zai huta, karatu za a yi shi.
Insha Allah.
Noma babu wani ɗaga hankali, taki raba-raba wallahi insha Allah.
Insha Allah Alhaji.
Na ji daɗin wannan shawarar taku.
Yalla bai sanda ka yanke shawarar sai ka neme mu.
Inda ka yanke shawara ka neme mu, sai mu tattauna mu ji yadda za a bullo wa lamarin. Ko ba haka ba?
Haka kamar amma misali Oga Ɗan Ladi.
Gaskiya ne, Alhaji.
Kaga Oga Ɗan Ladi ɓangaren transport.
Haba Alhaji.
Wannan dawaki ba abin da ba mu ce masa.
Alhaji, ai shi wannan gaskiya shakundun kenan.
Ne.
Gaskiya ne.
Sai dai godiya wallahi.
Gaskiya sosai ma, saboda shi mutum ne jajirtacce.
Wallahi ka duba inda yake taimaka talakawa matasa wanda ba su da aiki. A gida fa yake zuwa yake ga iyaye a kawo su nan ɓangaren nan.
Wannan haka Gaskiya ne, Alhaji.
Aiki.
Ai Alhaji wannan
Duk wallahi matasan mu abubuwan da suke irin siyasa duk sun daina. Kowa ya dawo, Allah ya rufa ma asiri a ɓangaren siyasa.
Gaskiya ne, Alhaji. Alhaji, ai mai gidan nan naka ba abin da mutane za su ce da shi, kawai sai dai godiya, sai dai fatan alkhairi, saboda mutum ne jajirtacce wallahi.
Yayi.
Allah ya saka da alkhairi.
Babanmu, oganmu, Alhaji Oga Ɗan Ladi.
Ai Alhaji Isa, ina shan addu'a kwatan mutane gaskiya.
Ai shi yasa da ya gama da iyayensu lafiya.
Wannan
Ai duk wani harajin wani na mukiya wallahi wallahi ya su su
Sosai ma, insha Allah. Tabbas.
Wallahi na ji daɗin wannan shawarar taku. Na gode sosai.
Ba matsala.
Mu tashi mu je wajen taron nan ko?
Ok, to shikenan, ba matsala Alhaji. Bismillah Alhaji.
Mata sami ku? Ya kike?
Lafiya kalau.
Yau.
Normal.
Ma ke ba wani?
Unguwar nan nake mana. To, in dai baka sani ba, na tabbatar za ka san yayana.
Waye yayan ne?
Bado.
Bado? Ta.
Sai kai ƙaramin ɗan iska ne.
Diramar matasa ce, diramar matasa ce, ƙungiyar Era Time ce, mutane kuɗin kasance. Diramar matasa ce, diramar matasa ce, ƙungiyar Era Time ce, mutane kuɗin kasance.
Bana fa mai gidana ya fito siyasa fa, za a kwashe fa.
A akwai fita kenan.
Kai nake gaya ma, dole za a tsaya a yi shiri. Saboda wallahi Allah, saboda duk wanda bai zaɓe mu ba, kai ka sani ai ba za mu bari ma ya
Allah dai ya biya mai gida.
Wallahi Allah, kai dai
Wani fa akwai baje baje ya
Za mu sha
Wallahi wallahi dole ne wallahi.
Za mu ji mu aljihun mu dubu jijjiu.
Mu dai ku sake shiri dai kawai.
An gama mai gida.
A tsaya a yi zaman ready.
Komai kasa za a yi ma oga.
Yawwa, kowa in yazo dai ba mu ke ba kawai.
Dole fa buƙatar shaji.
Dole ne.
Yaya.
Ke waye taɓa ki?
Ce, ƙungiyar Era Time ce, mutane.
Salamu alaikum masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya, muna godiya kamar yadda muke ganin subscriber ɗinku da kuke mana a channel mai suna Dauda Bali TV. To wannan shiri ne mai dogon zango, yanzu ma aka fara. Ku dai kawai ku biyo mu a channel mai suna Dauda Bali TV. Ga fassa da 'yan dalojin waɗanda suke buƙata za su iya kiran lambar mu a ciki. Wannan ita ce fassan mu Diramar matasa. Gashi in kana neman channel ɗin da baka samu, gashi daga ƙasa, Dauda Bali TV. Ku yi mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Muna godiya masoyanmu da wannan shirin naku yake nishaɗantar da ku.
Fim ne wanda ba ba su tarbiyya yake ba, fim ne na nishaɗi da faɗakarwa wanda matasa suke taka rawar gani a ciki. Da ga ana bugawa waya ana ba do zan shiga harkar nan, zan shiga fim ɗin kaza da kaza. To mun ƙofar ma buɗe take, ba wanda muka hana izo wai zai shiga fim, ba mu hana shi ba. Saboda harkar fim da kake ganin ta gaskiya it's not easy, ba abu ne mai wahala ba, amma ka sa kanka za ka iya. Duk wanda ka gani jarumai a cikin nan, kowa sai da ijajirce sosai. Mun daɗe muna shirye-shiryen fara abubuwa. To in ka zo za ka shiga, muna da doka, sannan muna da fam da za mu baka ciki, da shaidar iyayenka, da shaidarka, da kuma shaidar mai unguwarku na garin ku, mai unguwa. A matsayina na wannan producer na wannan fim mai suna Drama Matasa.
Sannan daga waɗanda suke buƙata ko waɗanda suke buƙatar shiga, wala mata wala maza, mun ƙofa mu a buɗe take, saboda muna son ci gaba ne na matasanmu na bakin garinmu. Mu ma garinmu ya zama shine na ɗaya ake faɗe a faɗin jihar Kano gaba ɗaya, a ce nan Tamburawa tana da ɗumbin artist, artist, artist da yawa. In kuka duba duk artist, artist ɗinmu, kowa ya cancanta a gurin da aka sayi. Sannan muna muku albishir, bayan shi wannan shirin drama matasa, akwai wani shi ma da ina nan ba ma a fara abun ba, da yanzu aka fara, shi ma yana nan zai dinga nishaɗantar da ku. Ku dai kawai ku biyo mu a channel mai suna Dauda Bali TV, ku mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa ta a cikin shirin. Ku dai kawai ku ci gaba da kallo, ku ci gaba da biyo mu a channel mai suna Dauda Bali TV.
Mun gode, mun gode, mun gode sosai.